إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 28 ga watan Shaharullahi al-Muharram, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 13 ga watan 1 ga watan 7 kai shekara ta 2026 da 26. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwabun nikahi ar Rasulullah, haka ne ko? Za mu tashi yau babi na 36, haka ne? Shine babu ma ja fi karahiyat maharil bagiyi. Babi ne da ya zo zai mana bayani haramun ne kuɗin nan da karuwa take karɓa a yi lalata da ita, ta daina, ba sana'a ba ce. Mahar nan an ambace shi mahar ne, amma ba mahar ba ne a hakika, majazi ne in ji malamai, ba za a ce masa sadaki ba. An gane, ɗan kuɗin da ake bawa karuwa a yi lalata da ita shine nan aka ambace shi da maharu. Malamai suka ce a'a, ba hakiki ba ne, majazi ne. Dan mutum ya bawa mace kuɗi ya yi lalata da ita, ya yi zina da ita, ya ba sadaki ba ta ba. Ina fata an gane, iskanci kawai suka yi. An kiyaye da kyau ko? To saboda haka wannan maharu ɗin haramun ne, ta mai da kanta a rinka biyanta ana lalata da ita haramun ne mala. Ana ganewa, a jahiliya bayi ake takurawa. Shine Allah ya ce wala takrihu ko fatayatikum alal bigha'i in aradana ko tahassuna. An gane, da ainihin bayinsu suke takurawa wanda ba su da shi, su sa su rinka sana'a karuwanci. Shine Allah ya hana. Ina fata an gane, baiwa ka kar ka yadda sai dai ta ma aiki, ta je ta yi wata sana'a da za ta samu kuɗi, ta zo ta rinka kawo ma, ta ɗora ma. Da ƙarshe ma Annabi ya ce kai harajin ma daina ɗora wa mata bayi. An gane, saboda ba mamaki wannan harajin an ɗora musu ya sa su takura su je su ainihin ba da kansu a biya su don su kawo ma kai ubangidansu. An gane, aka ce haramun ne, a daina mala. An gane, idan ba haka ba to abin da zai faru kenan wani jikon. To wannan kuɗin da za a bata a yi lalata da ita, sani ta cuta balbal, haramun ne. Sana'ar karuwanci haramun ne, Allah kiyaye mu. Shine malam ya ce albagi, abin da ake nufi da albaghi fa'ilun ne, amma bi ma'ana fa'ilun, ai azzaniyatu, mazinaciya, shine albagi. Wa jam'uha, jam'inta a ce bagaya. An gane, karuwai kenan. Qala al-Majdu rahimahullah, kace bagatil amatu, baiwa ta yi zina kenan. Sai kace tabagi bagayan, wa bagat, kace mubaghatatan, wa bigha'an ay aharat, ta je ta yi zina. Wala baghiyu ala amata ake nufi na. An gane ko? Eh, awil hurratul fajira, duk ɗaya ne. Mace ce baiwa mazinaciya karuwa, ko ya ce baiwa karuwa. Na fata an gane, duk ɗaya ne, haramun ne malam, duk ɗaya ne. Malam ya ce ba a cewa ɗa namiji bagiyu. Sai na gaji an ce bagiyu, an gane, kawai kai tsaye mace ce malam. Ba wani namiji da zaka ce bagiyu, ita kuma ka ce bagiyatu, a ba a yi. Kawai dai inda aka ce bagiyu kana ji mukhtassun ne, wannan wasafun ne mukhtassun bil mar'a, wata siffa ce mace kadai aka keɓanta da ita. Wala yuqalu lirrajuli bagiyu, kaji ba, ba a ce da namiji bagiyu, yana ce fajirun kawai, ko a ce zanin kawai, mazinaci. An kiyaye da kyau ko? حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي مسعود الأنصاري، daga Abi Mas'ud al-Ansari قال ya ce naha Rasulullahi, kaji hani ne malam, Annabi ya hana an samanil kalbi, sai da kare malam. To an ka kashe kare ko ka buge kare ya mutu, ba a cewa sai ka biya, dan cinikin kare haramun ne. Ka ɗau kare ka je ka sayar, kuma suka ce mutlaqan, kamar yadda za mu ji Muhammadu da ya faɗa, kowane irin kare, dan akwai kare mu'allam wanda aka koya mar, kai ma training da zai rinka gadi ko ya rinka kama barayi. Na fata an gane, ko shi ba a siyarwa, ba a sayar da baka kyauta kawai a ka'idar shari'a. Akwai kare da ake farauta da shi, da aka koya ma farautar, an gane. Akwai kare da yake yin gadi, na fata an gane, a gona da duk za a iya, amma duk gaba ɗayansu wannan ya da baka.
Idan ka je ka karɓa a baka, amma haramun ne a siyar. Ka je ka siya haramun ne. Na ha annabi ya hana an samanil kalbi, nan ana nufin sai da shi. Wa maharil bagiyi shine mahallin karatunmu. Annabi ya hana, an gane, mace ta rinka karuwanci, tana karɓar kuɗi ana biyanta tana yin karuwanci. An gane, haramun ne, ta canza, ba sana'a ba ce wannan, haramun ne malam. Ka ji tsoron Allah, Allah zai kuɓutar da ke, zai haifar miki da sana'a mai kyau malam. Ce ai na takura, na rasa yadda zan, an gane, ba ji tsoron Allah ba ne. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Baka taɓa jin tsoron Allah ba, Allah bai kawo ma mafita ba, babu. An gane, ka ce wai ni da haram ne, na rasa yadda zan, sana'a kirkin bata samu ba sai ta haramun, ƙarya kake. Wa man yattaqillaha ne yaj'al lahu makhrajan, duk wani tsoron Allah, Allah zai samu mafita. An gane, ba wani zancen ka ce a ai ni dole he na yi wannan, ba dole ba ne, ba zaki ba idan muke tsoron Allah. An gane, amma wannan kuɗin da ake baki a lalata da ike haramun ne, ba sana'a bace, in ji annabi. Wa hulwanil kafiri, annabi ya hana kuɗin da ake ba wa boka ya bokanci, shine hulwani. Kuɗin da za a biya shi ya aiki, ai sai an biya shi ko a yi yarjejeniya ko an sa ma hulwanu ne, daga alawa aka ɗauko shi, daga halwun, hulwun, daga hulu aka ɗauko hulwanu. Ka san dalili? Saboda yana cin kuɗin banza, don duk boka baya wahala. Kuɗin duk da za a bashi ƙoƙari yayi, sana'a yayi, ya sha wahala, ya shiga rana, sai yasa shari'a ta ambace shi da hulwanu. Na fata an gane, kuɗin banza. An gane, kuɗin da ba wahala yake samu. To wannan kuɗin shi ma ba sana'a ce ba, in ya ci wuta balbal haramun ne. An gane, haramun ne ya ɗau wannan sana'a ya rinka bokanci ana ba shi kuɗi malam. Suna nan da yawa malam, bokayen kala kala. An gane, bokan nan ji malam nan zai gaya mana ma, ya ce duk ɗaya ne wanda yake buga ƙasa. Akwai masu buga ƙasa kaza suna bokanci ne malam. An gane, a'a, masu ilimin taurari ne. An gane, a'a, wanda zai rinka ce ma ne yana shi yana idila ilgaibi, wai ya san abin da yake faruwa a gare ka kafin ka zo ma, zai ce ai yanzu kaza kaza, kuma duk aljanu yasa suke binka, ba gaibi ya sani ba. Wallahi wallahi aljanu ne kawai suke binka, ko kuma wani abokinka da zai ainihin kai ka wajensa, duk ya san abin da kake ciki da damuwarka, sai je ya gaya mana. Duk suna da irin waɗannan, suna da informa a cikin mutane, suna da informa a cikin aljanu, duk suna da su. An gane ko? To da haka da ka zo sai ce ai abu kaza ne ya dame ka, ai kaza kaza, dama wani abokinka ne ya je ya zage ya gaya masa, ko wannan aljanin. Ana bi mas'udin, an karbo daga Abi Mas'ud al-Ansari, annahu qala, ya ce naha Rasulullah, annabi ya yi hani an samanil kalbi. Zahirin nahi at-tarimu, wannan hanin zahirin sai na nuna haramun ne. An gane, ai ana mana tahrimu bai'ihi, haramun ne sai da kare. Wa huwa amun, gashi nan malam ya ce amine fi kulli kalbin, a kowane kare malam. Har ga ce to ai akwai karen da yake mu'allaman, karen da aka sanar da shi farauta ne, kana au gaire mimma yajuzu iqtina'uhu aw la yajuzu, karen da ya halatta, an gane ko, a ajiye shi a gida ko a ajiye shi saboda a gona ne, an gane, irinsa ne, ko wanda ma ba za a iya ajiye shi ba saboda ba gadi ba. Kai wa min lazimi zalika Allah kimata kenan. Ashe wannan tun da aka ce haramun ne sai da kare, ashe kenan ga wani karatun ya bayyana, haramun ne yanzu a biya kimar kare idan an hallaka shi. Yanzu da wani zai taka maka kare, an gane ko, a ba wa sancan biya kima, tun da aka ce haramun ne a siye shi ma, sai ya taka shi kawai ya dace wannan shi kenan, ga ya haƙuri da Allah. Amma ba za a ce ka biya ni kimar kare na ba, to kana biyan sa kimar karen sa ai ka siya ko, haramun ne mala. Ya ce wa bi zalika qala al jumhur, wannan batu gaba ɗaya malamai sun haɗa kan wannan batu gaba ɗaya, abin da suka faɗa kenan, suka ce sai da kare haramun ne kowane iri, amun ne. Kuma suka ce idan da za a hallaka kare ba zancen sai an biya kima, tunda in har za ka biya kima abu mai daraja kenan, abin da ya halatta a siyar kenan. Ya ce wa huwa sahihu, ji babban malami ya ce ra'ayin nan na jamhurin malamai shine ra'ayi gangariya. Wa maral baghi, haka na haramun ne kuɗin karuwa da take karɓa, huwa ma ta'khudhu zaniyatu, kun ji ba, shine abin da mazinaciya take karɓa ala zina dan ai zina da ita. Sammahu maharan, a nan annabi ya ambace shi maharan majazan, majazi ne, ai majazi ne, ba hakiki ba ne, dan a hakika in an ce sadaki halali kenan, inda ka je ka ainihin ba da kuɗin sadaki. Amma nan aka ce mata maharu, malam, majazi ne, ana nufin ɗan kuɗin da ake ba ta a yi lalata da ita, shine ma'ana. Wa akhraj al-Bukhari.
Imam Bukhari ya fitar a cikin sahihinsa daga hadisin Abi Huraira, ya ce na ha Rasulullahi an kasabila amad ima'i. Annabi ya hana a sa mata su rinka neman kuɗi da zina. Neman kuɗi kenan. Ya al'ima'i bayi, na ga muku su a zamanin jahiliya ya ina ai ta mutul hurratu wala ta'kul bisa da yayi hamala. A zamanin jahiliya fa, zamanin da musulunci babu shi, babu imani, amma ya in dai ya ce ba baiwa ba, gwanda ta mutu da a taba mata nono, an gane, wai dan a bata kuɗi ta ci abinci. Saboda yadda suke ƙoƙarin kamewa malam Larabawa a da, shine suke karin magana ta mutul hurratu, ya mace wallahi sai dai ta mutu, amma wala ta akulu bisa da yayi ha, ba za ta yadda taɓa mata nono ba don ta ci abinci. Duk talauci gwanda ta mutu za taɓa mata nono. Amma ka gani yanzu mala, shekara 1100 da wani abu da bayyanan musulunci, ba jahiliya ba mala, amma suna ta karuwanci kawai mala, suna ta iskanci. Abinda take kawai aka wata ta zo, wani sheke gamin labarin mutumin mai irin dan acaban nan, ta zo ta ce da Allah malam, so nake ka taɓa min nono ka kai ni waje kaza, mun kuma za ka yi lalatar ma ka yi lalatar ne ka kai ni waje kaza. Bahaushiya, ba zan ce musulma ba, bahaushiya, ko ba haka ba ne? Bahaushiya. Kaga mu da mun ga bahaushiya muna zamanin musulma ce, ko ba haka ba ne? Tunda ba arniya bace. Sai dai yanzu akwai Hausawa sun yi Hausa gangare Hausawa, amma wadda arna ne, suna nan irin a Jos ɗin nan mala, irin su Kaduna, irin su garuruwa ne haka mala, suna nan yanzu sun fantsamo, an gane, sai ka ɗauka Hausawa ne, ana ce musu 'yan arewa, karuwai ne, suna nan suna ta karuwanci malam a Najeriya. Amma wallahi mafi yawa Kiristoci ne. Amma dan a cuci haɓa Hausawa, a cuci arewa, a ce 'yan arewa ne, Hausawa ne, suna nan kuma wallahi ba su fika sun baka fi su iya Hausa ba. Amma wallahi da muka yi nazari duk karuwai, duk Kiristoci ne, amma dan alalata Hausawa ne malam. Da kuma Hausawan namu ma da suka shiga su ma suna ta karuwanci malam. Gashi nan ana karuwanci malam a Facebook, ana karuwanci a gashi nan dai malam, banna ta yawaita, sai yasa masifu da bala'i suka yawaita. Allah ka tsare. Kaji a wata ruwayar cewa ina ha an kasaba la'amati hatta yu'lama min aina huwa. Mace ta je ka baiwa, kaji ba fa zan can waya su baiwa ce, aje a sa ta aiki, ta je ta lalubo dan kuɗi, to fa sai an san ta inda take samun kuɗin nan. Baiwarka ce take kawo kuɗi na dan harajin da take baka, ina kike sana'ar, ina kika je, a san wanke wanke aka ɗauke ta, wanka aka ɗauke ta, shara aka ɗauke ta a wani gida, an tabbatar da haka, to wannan ne sai ka ƙyale ta dangaren wannan sana'ar. Amma sana'ar karuwanci, baiwa, kaji wannan fita ana magana ne akan baiwa, amma yarka, ƴaƴanku ku ba su su rinka yawo suna zina, suna kawo muku kuɗi ga sunan, ka ga yarinya da wayar miliyan 1 a hannu, ina ta samu, wa zai bata? Ba mijinta ba, sai ya lalata da ita, na zai da girman Allah, sannan zai sai mata wannan wayar mai daraja. An gane, kuɗi aka bata, maharu ne, ke ma ki sani kin ci wata balbal, maharu ne wannan da aka bata. Allah ya tsare. Almuradu a nan kasbuha bizina, abin da ake nufi a nan a ta nemi abinci ta hanyar zina, la bil amalil mubahi, ba sana'a ba. In sana'a ce aiki mai kyau, wannan ya halatta, bai wacce ce ta je ta aiki mai kyau a biya ta, ba ana nufin ami ba ne an hana ta neman sana'a. A sana'ar karuwanci haramun ne, annabi ya hana, shari'a ta hana. Wa hulwanil kahini, haka na an hana ainihin wato annabi ya hana kuɗin boka, boka ya maida ainihin bokanci hanyar kasuwanci, ya rinka bokanci ana biyansa wannan kuɗin da ya karɓa wuta balbal, haramun ne ya fita ya sana'a. Haramun, haramun ne bil ijma'in, da ijma'in malamai, lima fihi min akhadh al-i'wad ala amr badilin, saboda ya karɓa wani abu ne akan banna da yake yi, bokancin da yake, banna da yake yi ne malam. Yace wa fi ma'anahu, a ma'anar boka an tanjimu, masanin taurari, wa darbi bil hasa, da mai dukan ƙasa, duk ɗaya ne, duk bokaye ne malam, haramun ne. Wa ghairu zalika mimma ya ta'adahu al-arrafuna, an gane, minista dila'il ghaibi, na tsokace akan wai san gaibu, su rinka wani abu dan wai sun san gaibu. Akwai wanda zai rinka ma haka ya ce eh kaza kaza ne, wai gaibu yake ƙoƙarin sani. An gane, arrafu kenan, da kuma ainihin wato mai sanin taurari, yanayin tauraro kaza yanzu yana nuna mana kaza kenan, duk ƙarya ne. Ba wani tauraro da Allah ya sanya wani motsinsa da wani abu, duk hikima ce. An gane, aikinsu ɗin nan da wannan da suke yi baya ainihin cutarwa ko amfanarwa. Ina fatan an gane, eh, Allah ne kaɗai mai amfanarwa, kuma duk wanda ya ƙudirce tasiri ga taurari kafiri ne.
Ya ce suna ainihin haifar da masifu ko suna haifar da alkhairi. Don haka yanzu tauraro kaza ta bayyana, alheri zai kwarara a doron ƙasa, za a yi ta ruwa. Kafirci ne mutum ya kudirce haka. Hakan ya kudirce a wannan shekarar bala'i ne saboda tauraro kaza ne, mun ga yana mummotsawa kaza kaza kaza, kafirci ne shi ma wannan. Allah ya kare mu. Wannan hadisi na Abdullahi na Abi Mas'ud al-Ansari muttafaqun alaihi. Hadisin nan Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Akwai ayyuma guda 19 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga fiqhun hadisin. Fiqhun nan na farko da Imam Tirmidhi ya bayyana, haramun ne mace ta rinka karuwanci, sana'a karuwanci ana biyanta, wai kuma ta ciyar da ta rinka ciyar da iyayenta ma sun sani, kuma lodi lodi ta rinka kawo musu abinci. Suna nan da yawa malam a garin nan, suna nan da yawa, kuma 'ya'yan musulmai masu tunanin wai su musulmai ne, amma ba su da wata sana'a, sun dogara da iskran karuwanci kawai, karuwanci mai lasisi daga nan har Abuja, daga nan har America, har Ingila. Wa min ha, daga fikin hadisin nan, bayanu tahrima bai'il kalbi. An gane bayani da yake ma na haramun ne siyar da kare, siyan kare da cinikin kare. Kuma wa zahiruhu, zahirin wannan hadisi, adamul farqi bainal muallami wa ghairihi, ba bambanci tsakanin wanda aka koya mar, an gane, mu'allam kenan, wa da wanda ba mu'allam ba. Akwai wanda aka koya mar farauta, aka koya mar wasu abubuwa da zai rinka yi ne ya gane ma mutum barawo ne. Ai duk ana irin wannan ko da ya ganka ya san sana zai san wannan akwai kaza. Duk da shi din da wanda ba shi din ba duk haramun ne. Sawa'un kana mimma yajuzu iqtina'uhu, yana daga cikin wanda ya kamata a tanade shi a ajiye shi, ko kuwa wanda bai halatta a ajiye ba. Wa ilaihi zahabul jumhuru, akan wannan ra'ayi na cewa ba bambanci, haramun ne sai da kare kawai, malam jumhurin malamai sun tafi akan haka, babu wani saɓani. Kaji Abu Hanifa ne kai ya ce ya juzu, ya halitta. Wa qala Ata'un Nahai, Ata'un Nahai ya ce in kare na farauta ne ya halatta, in ba na farauta ne ba bai halatta ba. Amma duk isnadin da suka dogara da shi bai inganta ba, in ji malam. Gashi nan ya ce dhaifi ne. Wa min hada, daga fikin hadisin nan, bayanin tahrimu mahr al-baghi. Hadisin yana mana bayanin haramun ne karuwanci, a biya ta, an gane, ta rinka sana'a karuwanci haramun ne malam. Ai tahrimu ma ta'khudhuhu zaniya, ai haramta abin da mazinaciya za ta rinka karɓa, an gane, ala zina, akan zina, min al-ujrati, kaji ba lada, ai zina da ita biya ta, ai zina da ita biya ta. Wa iyazu billahi. Da wata karuwa ta tara karuwa yan uwanta, an gane, tana ƙara zuga ta ce ku karuwai ne yan iska fajirai, matsiyata, a rinka lalata da ku akan Coca Cola, ko akan Coca Cola ta rinka bala'i. Ita ce ita a miliyan 1 ma ba za a lalata da ita ba, ita mai lasisi ce. Kaji karuwancin ya kai ma akan Coca Cola dan bala'i dan tsiya sai ya yi lalata da mace mala. Kuma huwa mujma'un ala tahrimi, kaji duk malamai sun hada kan haramun ne sana'ar karuwanci, haramun ne. Ga sunan ku duk an musu rijista mala, sun kakkama, ga yanan suna ta talla, an gane, za ga suna ta tallan kansu ma, ga sunan kala kala malam, Allah ya tsare mu. Wa minha, daga cikin fikin hadisin nan, bayanin tahrimu luwanul kahini, abin da boka yake karɓa shi ma na lada da ake biyan sa kan bokanci haramun ne. Malam ya ce za mu ƙara cikakken bayani in mun zo abuwa dibbi a nan gaba, zai zo abuwa dibbi, kitabu dibbi kenan, za mu ƙara bayani a can ma. Ya ce zan ƙara bayani in mun zo ainihin wato a ɓangaren can na ita kanta ainihin wato a tahrimul kalbi din. Ya ce in mun zo kitabul buyu'i shi ma za mu ƙara bayani akan nan. Wannan shine kaɗan daga cikin fikin hadisin nan guda huɗu da ya kawo mana. Wa fil babi, inji Imam Tirmidhi, ya ce a wannan babi har Rafi'in bin Khadijin, an karbo irin wannan hadisin daga Rafi'u dan Khadijin, wa Abi Juhaifata, wa Abi Hurairata, wa Bani Abbasin, su hudun nan duk sun rawaito irin wannan hadisin. Babu ma ja'a, mun gama ma da wannan. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Abi Mas'udin, hadisin nan na Abi Mas'udin hadisin hasanun sahihun. Ai kaga mun ce ma muttafaqun alaihi, ai ko inda kaje ya ce ma hasanun sahihun, ai malan ka ba diddigi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi, ko Imam Bukhari ya fitar da shi, ko Imam Muslim ya fitar da hadisin. Wannan shine mafi yawa. Babi na 37, babu ma ja'a an la ya khatuba ar-rajulu ala hidbati akhihi. Babi ne da zai mana bayanin haramun ne, an hana kada mutum ya nemi aure akan neman auren dan uwansa. Yana haifar da fitina ne, yana haifar da gaba. Musulunci yana kira ne a dunkule, a rinka ƙauna, a rinka soyayya.
Kada wani abu ya shiga tsakaninka da ɗan uwanka musulmi da zaka kullace shi ka rinka gaba da shi, haramun ne. Dan haka duk hanyoyin da zai haifar da gaba tsakaninka da ɗan uwanka, musulunci sai toshe. Daga ciki shine wannan: ɗan uwanka yana neman auren mace, mala, an gane, bai bari ba, an gane, bai ma izini ba, ita kuma ta karkata ta yarda, shine sharadi kamar yadda za mu ji. Ta yarda ta karkata hawa shine ma ƙa'ida akan ce an yi baiko ko an yi engagement, kai kuma ka kutsa ka je ka san sai yadda ka rinka zuwa ka ja hankalinta da menene da menene, haramun ne. Wasu malaman sun ce an yi auren ma lalata shi, haramun ne wannan. Amma idan baka karkata ba, kana cikin manema, ga wani ma yana zuwa, ga wani ma yana zuwa, kai ma ya ka kutsa, ba wanda ta yarda da shi. Za mu ji karatun, ba wanda ta amincewa, ba wanda, amma dai yana nema. Na fata an gane, kai ma kana cikin manema, ba matsala, ko uku ne ko huɗu ne, har yanzu ba a karɓi kuɗin wani ba, an gane. Dan a yanzu a ka'ida karɓi kuɗin wani ai ta yadda, an gane, ko ba a ce an gije min ba, karɓi kuɗin wani ai ta yadda ma da to kada ƙara karɓar kuɗin wani, kada wani kuma ya shigo. Shine batun za mu ji. Mana ya ce al-hidbatu bi ƙasar al-ha'i, aiwa ha'in nan malam mai kisra shine ake ban karkace al-khutbatu. In ka ce al-khutbatu, huɗuba kenan, tsarin zance kenan, bayani kenan. Amma nan bi ƙasar ha'i ana nufin shine ainihin khatabahu muhadabatan wa hidaban, wa huwa al-kalamu bayna mutakallimin wa sami'in, wa minhu ishtiqaqu. Kai daga nan aka kero al-khutba din ma, daga nan aka kero khutba. Amma an ce hidaba, neman aure kenan. To ai neman auren ma ba sai ka je kana yin bayani ba. Ai neman auren ko wajenta da zaka je, ko kuma wajen babanta ko kanin babanta, don su a da, an gane, in ka je neman aure akasari ma malam wani kake turawa ya je nemo ma auren, mai iya zance da iya jawabi, sai ya je wajen babanta, an gane, to na zo neman auren yarku, ɗana mai kaza, mai kima kaza, mai martaba kaza, yana da daraja kaza. Ai haka suke yi su a jahiliya, an gane. To kaga mu kuma yanzu a'a, ita baka dama ake ba ka zo ka tsara mu ba, ka je ka tsara ta, in ta gamsu da kai shikenan mun gamsu. Amma su a jahiliya wani sa'in wallahi danginka za a tashi wani mai iya zance ya je ya tsara danginta, an gane, su kuma sai gasta, to ga wani ya zo neman aurenki, kaza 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 kaza, to shine sai a baka dama ka ringa zuwa, an gane, ka je ka ci gaba da tsara ta. A taƙaice neman aure kaga tsarawa kenan. Yasa aka ce daga nan aka kero khutuba, khidba, ai tsara zance malam da zaka je shine hadabal mar'ata ila alqaumi, kaji ba, ya nemi auren mace zuwa wajen mutane, idza dalaba an yatazawwaja minhum, idan yana neman ya aure su. Wa hatadabaha shine al-khidbatu, wa fa huwa khatibun wa khatabun, mubalaga ce in an ce khatibun hatabun, mubalaga ce malam. To wannan shine dai ma'anar al-khitba. Dan Allah ana ganewa. To kada wani ya je ya nemi auren wata mace alhali dan uwansa yana neman aurenta. Ga hadisin. حدثنا أحمد بن منيع وقتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب. Na sha faɗi musayyibi, karka ce musayyabu, musayyabu akwai musayyabu din, akwai waɗansu daga cikin wanda iyayensu musayyabu din ne, amma shi dai wannan sa'idu musayyibu ne, dan cewa yake Allah ya tsine wanda ya ce babansa musayyabu. Kaga kenan tsinon nan za ta hau kanka, a kula da kyau, musayyibu yake shi. Ana Abi Hurairah ta qala Qutayba ya balugu bihin nabiyya. Qutayba ya ce ya kai karatun, ya kai hadisin ya zuwa annabi, wato siga ce bai kiyaye ba. Sigar malamin sa cewa yi akhbarana, ko malamin sa cewa yi haddasana, ko anba'ana, idan yana wannan kokwanton sai ya ce ya balugu bihin nabiyya, sai ya ce ya daga hadisin dai ya kai shi zuwa annabi. Kokwanto yake akan wata siga malamin sa ya faɗa ta ada'i ta wajen bayar da hadisin. Akhbarana ya ce, haddasana ya ce, anba'ana ya ce, irin wannan ne ya tashi sai ya ce balugu bihin nabiya, ya tabbatar dai ya kai hadisin, ya ce annabi ya faɗa. Wa qala Ahmad qala Rasulullah, Ahmad ya ce annabi ya ce, ai Ibnu Mani'in ake nufi. La yabi'u ar-rajulu ala bai'i akhihi, kada wani mutum ya ce zai yi ciniki akan cinikin dan uwansa. Wani ya zo yana siyan kaya, kai kuma ka zo, malam na ƙara ma kaza, ka bari ya fita tukun, ka bari ya gama, ko ya gaya ma ya ce a ai na fa malam ka gama ne, a na gama ne, ai bai sayar man ba, ka fita, eh na fita, to kai kuma ka shiga, in ƙarin za ka yi ka ƙarin. Amma yana ciniki ka zo, malam ni ma na siya abun nan, nawa ya siya? A ai ciniki muke, na siyan maka kaza, to ni na ƙara ma kaza. Kaga ai haramun ne, zai gaba da kai ne.
Zai kullace ka ne. Shi yasa wala ya khatubu shine mahallin karatun, kada ya nema aure ala hidbati akhihi, akan neman auren dan uwansa. Ana Abi Hurairah, an karɓo daga Abi Hurairah, wa qawluhu qala Qutayba ya balugu bihi nabiyya, ay annahu qala fi riwayatihi ya balugu bihi, ay yarfa'u Abu Hurairah, Abu Hurairah ya daga alhadisa, hadisin, ila annabi, zuwa annabi. Wa qala Ahmadu, Ahmadu ay Ibn Mani'in, wanda shine shehin sa na farko, ya ce qala Rasulullah, shi ya faɗa ƙuru-ƙuru ma, ya ce annabi ya ce. Suka ce inna ma adala Qutayba, Qutayba ya kauce daga siga wacce aka santa, ya ce sami'tu aw qala aw an aw nahaw zalika, sai ya ce ya balugu, ai uyil kaunihi nasiya sigata ne. Kuna ji, ya manta da siga allati qalaha ne, wacce malamin nasa ya faɗa ne, ta rikice man ne. Shine irin wannan ya ce bulugu bihin nabiyya kawai. Amma da ya kiyaye zai ce malami na ya ce sami'tu, na ji, an gane ko kuma an ko haddasana, ai kuna ganewa. Sai yasa irin wannan sai ya ce ya balugu bihin nabiyya, ai qala, ai yana nufin qala Rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. La suka ce nahiya ce, amma nan nafiya ce, amma tana zuwa da ma'anan nahayu ce, an hana, kuma an ce ta fi kaiwa ƙarshe. La ya biyu, kada ma yayi, kada yayi, kada wani mutum ya ciniki ala bayyi akhihi, akan cinikin dan uwansa. Qala al ulama, malamai suka ce al bay'u ala al bay'i haramun, ciniki kan ciniki haramun ne. Kai wa kazalika sharawu ala shara'i, an gane ko? Haka na siye kan siye, haka na ainihin siyarwa kan siyarwa, na fata an gane ko, haramun ne malam. Wa huwa an yaqula, shine mutum ya fada liman ishtara sal'atan fi zamanil khiyari, ba tare da ya tafi ba kenan, a lokacin da a gaban a take a nan fa sai ya ce malam, fasa sayarwa wannan cinikin nan, ni na siya, ina fata an gane ko, zan ƙara ma sama da haka. Kaga shine abin da ake nufi. Wane siyar min ni sama da yadda wannan ya siya, rabu da wannan, kar ka siyan mar. Aw ya kula, ko kuma ya ce lil bayi ifsah, bata wannan ciniki na wannan, li ashtari minka bi azayada, ni zan siya sama da yadda ya siya. Qala al jumhur, jumhurun malamai suka ce wannan la farqa, babu bambanci tsakanin musulmi da zimmi, an gane. Wa zikrul akhi, ana an ambaci dan uwa ne dan ya fita a matsayin galibi, mafi yawa ai galibi ne. A galibi in mun zo mu nan garin gaba ɗayan mu mun shiga kasuwa, mafi yawa yan uwanmu ne musulmai. Amma walau kafirin amana, dan karka ce kafirin amana ne ya zo siyan abu, ka zo ka ce za ka lalata cinikin, kai ciniki akan cinikin sa haramun ne, ba bambanci. Kuna ji, da aka ce ala ahihi, ana ganin cewa mafi yawa a garin musulmai ai duk inda ka je sayayya dan uwanka ne. Amma wannan kalmar ta dan uwanka, kada ka ce in kafiri ne ya halatta kenan yanzu in kafirin amana ne ka je ka shiga ka lalata cinikin. Malamai suka ce a'a, hatta zimmi haramun ne, in dai kafirin amana ne shi ma haramun ne ka shiga ka lalata cinikinsa. Arwa Imam al-Buhari cewa i wala ya khatubu ar-rajul ala khidbati akhihi hatta yankiha, har sai ya aura, aw ya tarka, ko kuma in ya ce ya bari, ai hatta ya tazawwaja al-khatib al-awwal, har sai mai neman aure na farko ya aura, an gane, shi kenan sai ka ɗebe ƙauna, kai ka san ba za ka shiga ba tun da ka je ya aura. Ko kuma a'a, a ce ma ya bari, aw ya taruka, ko a ce ya bari, in ka je ya bari shikenan. Wani sa'in ma an ce za ka je kamar da wata ruwaya ta zo, ka je ka nemi izinin sa wane hatta ya taruka, ga tana wata ruwaya ta Ibnu Umar kenan, hatta ya taruka al khatib qabla, kafin sa sai ka tabbatar wannan mai neman auren ya daina zuwa. Aw ya azina lahu al khatib, ko kuma shi mai neman auren ne ya ce wani aka iya nema, ai gaskiya ni ba a bani ita ba, ai ba ai rukuni ba, ba ai bai ko ba, malam kai ma ka iya zuwa. Kaji yanzu saurayin yanzu ne zai yadda da ka ya ce ma ka zo mu je mu din mu nema, ko kuma nema izini, ai ni na fita, an gane, ka je ka same shi, wani ya aka yi, na ga an ce wai ka daina zuwa, ka fita ne? Ya ce ai na fita, shikenan sai ka danna. Hadisin nan na Ibn Umar, malai ya ce muttafaqun alaihi, an hada kansa shi ma Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Hadisi ne wanda ayyimma manya manyan malaman hadisi 22 ne suka fitar da wannan hadisi. Kakanan daga fikihun hadisin na farko dai, fikihun da Imam Tirmidhi ya fitar shine la yakhutubu ar-rajulu ala khidmati akhihi. Wa min hada, daga fikihun hadisin nan bayanun nahayi, hadisin yana nuna mana an yi hani akan mutum ya nemi aure akan neman auren dan uwansa musulmi Ko wanda ba musulmi ba, ai mun ji karatun, ba bambanci. Wannan hayu, hani anan littaharimi, na haramun ne, karka ɗauka hani ne na tanzihi. A'a, malamai ba su ɗauke shi akan haka ba, hani ne gangariya da yake nuna haramun malam. Wa min hada, daga fikin hadisin nan, annan nahaya, shi hanin nan, idza lam yatruk al-awwal, idan na farko bai bari bane. In na farko ya bari shikenan, aw lam ya'zan lahu, ko kuma bai mai izini ba. Wa illa fala nahaya, in ko har ya bari, in har ya mai izini shikenan, babu hani, sai ka danna ka shiga. Wa min hada, daga fikin hadisin nan, fihi fadilatul islami, hadisin yana nuna mana falalar musulunci, an gane, inda yake da daraja da ɗaukaka fiye da kowane addini. Wa huwa tashri'ur rabbaniyun, lalle musulunci shari'a ce ta Ubangiji da ainihin wato shari'a ta zo li islahil fard wal mujtama'i, dan gyara mutum ɗaya, dan gyara al'umma gaba ɗaya. Shi ko da yaushe musulunci yana ƙoƙarin zaburar da mu akan ƙauna malam da soyayya. Haka ake so mu kasance a junanmu, muna ƙaunar junanmu malam. Wayu boyidu, kullum musulunci yana nisantar da duk abin da sha'aninsa zai haifar da gaba. Duk abin da zai haifar da gaba, musulunci yana ƙoƙarin ainihin nisantar da shi. Wa ta'adi, da gaba, bainal musulmi, na tsakanin musulmai. Sai yasa ya hana, an gane, mutum ya nema aure akan neman auren dan uwansa, dan kada rigima, an gane, da gaba ta fara a ainihin tsakaninsu. Dan haka fa wajibul musulmi, wajibin musulmi ne a dangane da dan uwansa ya nuna ma ƙauna da soyayya ta duk inda zai bi gwargwadon ikonsa. Wajibinka ne kai musulmi ka nuna dan uwanka ƙauna, ka rinka bayyanar da ita gare ka, kuma ka tsaya da taimakonsa, ba ka tsaya da rusa shi ba. Kamar yadda Allah ya ce innamal mu'minuna ihwatun, ko ka gani, Allah ya ce tabbas mu'mine yan uwan juna ne. To dan uwanka ne zaka yi ƙoƙarin ka bata man rai, ka bakanta man rai? Eh, a wani hadisi annabi na cewa al-mu'minu kal mu'mini, al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani, mu'mini da dan uwansa mu'mini kamar gini ne da ainihin bulo ne yake ɗaura bulo. In ka lura, ba haka ake sa ban za a yi gini, da bulo ake ɗaurewa. Yasa ka ga suna me ba sa yin saye a jere, an gane, in an sa ɗaya na an sa ɗaya, sai sa ɗaya tsakiya dan ya kulle. Ba haka ake ba? To haka dan uwan musulmi ka. Dan haka annabi yake cewa, an gane, idan me a wani hadisin misalin ainihin muminai wajen ƙaunarsu da tausayinsu da tausaya wa junansu kamar jiki ne, in ji annabi. Idan gaba ɗaya ta fara ciwo, duk jiki sai kaga yana ciwo. Dan yatsa ne zai ciwo, ya kaga kanka yana ciwo. In an je ba za a baka maganin ciwon kai ba malam, maganin wannan dan yatsan za a baka, yana warkewa shikenan. Ba gane wannan irin haka ake son musulmai mu zamo a tsakaninmu wajen ƙauna da tausayi da jin kai. A wani hadisi annabi yana cewa la ta hasadu, ku daina hasada, ku daina wa yan uwanku hasada. Babu hasada tsakanin musulmi malam, in dai gangariya ne. Wala tanajashu, ku daina najashu. Cinikin najashu kenan, cinikin cinne cincici juna, an gane ko, shine wai ka tsaya gefe guda, bai un najashi ake nufi nan. Sai ka tsaya gefe guda haka kawai ku haɗa kai da kai da mai sayan kayan, an gane, sai in ya zo yana saye, he ka zo, malam na siya kaza, wai dan ka cinna shi, shine ma'anar cinne din, an gane. Alhali abun nan fa 2000 ake saya, ya ce malam ni na siya 5000 din. Kaga yake da kai ma kana cewa to shikenan ni ma a bani, ka gani, an gane. Shi kuma da mun ba sai zai ba, hada baki kuka yi, shine najashu, ku kiyaye shi, inji annabi. Wala tabagadu, ku daina gaba. Wala tadabaru, ku daina kauda kai, an gane. Wannan kun haɗu da shi kawai ka juya maƙiya, shi ma kun haɗa hanya ka juya maƙiya. Annabi ya ce wala yabi ba'dakum, shine kada ɗayan ku ya ciniki akan cinikin ɗan uwa. Wa kunu ibadallahi ihwanan, ku zama bayan Allah yan uwan juna. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, dan haka kada ya zalunce shi, kada ya tabar da shi. Wani abin taimako ya taso yana neman agajinka, ka ƙi zuwa ka agaza mar, ka tabar da shi, wanda shi muke yanzu mala. Ka ga mutum a hanya, an gane, an zo ana dukansa malam, wai kawai ta shigewa, ya faɗi shi kadai, kawai ta shigewa, ba wanda zai tsaya agaza mar, ya ciccibar, a ɗaukar a kai shi asibiti, kowa sai ya shige. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na taɓa ganin wani hadisi da ya gigita ni wallahi, ina jin na taɓa gaya muku, yanzu ma zan ƙara fari. Bawan Allah da a kabari mala aka ce ya bulala 100, ya ringa ihu, ya ringa ihu, baya ɗaya aka yi mara, sai da kabarin ya babbake da wutar jahannama. Bulalar ƙainihin wato mai mala'ika ce, sai da ya gama ƙonewa ya babbake, ya ce to wai me yasa dalilin da aka ce a mun bulala 100? Ya ce ɗan uwanka ne yana neman taimakonka, ana zaluntarsa, ka shige baka taimaka mar ba, shine dalili na wannan bulala da aka ce ya ma 100.
Ita ce fa yanzu malam, dan uwanka yana neman taimakon ka, wala ya khazilhu, in ji annabi, ya ka ile shi, karbu da shi kawai. Wala ya haqiruhu, kada ya wulaƙanta shi, kada ya tozarta shi. Attaqwa huna, nabi ce tsoron Allah yana nan ƙirji, yana nan ƙirji, yana nan ƙirji, yana nan ƙirji. Bi hasabi, ya ishi mutum sharri, ƙarshen sharri, in ji annabi, ya tozarta dan uwansa, ya wulaƙanta dan uwansa, dan uwansa musulmi. Mala, annabi ya ce kullul muslimi alal muslimi haramun. Duk musulmi, an gane, akan dan uwansa musulmi, to haramun ne taɓa majini, haramun ne dukiyarsa, haramun ne ta mutuncinsa. Mala, kaga yadda aka mai da jini a banza yanzu, dukiyarsa a banza mala, an gane, cin mutuncinsa a banza, an gane, sai sa masifu suka yi waita. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Wa bil baba, a wannan babi, an Samurata, an karbo irin wannan hadisin daga Samurata wa ibn Umara da Ibn Umar. Ga sunan hadisai ne guda biyu, shine na Rasulullahi an yakhtuba ar-rajulu ala khilbati akhihi aw yabta'a ala bai'ihi. Shine dai a wata ruwaya shine wanda yake cewa la yakhtubu ar-rajulu ala khilbati akhihi hatta yatruka al-khatib qabla, sai wanda yake neman ya rabu da ita, aw ya azana lahu, ko kuma al-khatibu, ko wanda yake neman auren ya ma izini, ya ce malam bismillah, shigo kai ma ka nema malam, dan ni ba a bani ba ai. An gane, muna dai tattaunawa ne irin wannan, in dai ba ta yi ruku ne ba, ta zaɓe ka ba, ya halatta. A wannan babi akwai wani mutum ƙwaya ɗaya, sahabin annabi, da ya kawo irin wannan hadisin wanda Imamu Tirmidhi bai ambace shi ba, shine Uqbatu bin Amirin, wanda Imamu Muslim ya fitar da hadisin amma Imamu Tirmidhi bai ambace shi ba. Shine inda annabi yake cewa al-mu'minu akhul mu'mini, dan Allah dan haka fala yahillu lil mu'mini, mu'mini dan uwan mu'mini ne, baya halatta ga mu'mini an yabta'a, ya ce zai yi ciniki ala bai akhihi, wala ya khatubu ala hibata akhihi hatta ya zara. Kada ya ce zai nema aure akan neman auren dan uwansa sai ya bari, shine hatta ya zara, har sai ya bari. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abi Hurairah, hadisin nan na Abi Hurairah hadisin hasanu sahihun. Qala Malik bin Anas, Malik dan Anas ya ce innama ma'ana karahiya, ka san ma'ana haramcin nan da aka ce karahiyan nan, an yi haɗubar rajula ala hidbata akhihi, ai idza haɗabar rajulul mar'ata, idan mutum ya nemi auren mace ne, faradiyat bihi, kuma ta yadda ta gamsu da shi, to fa laysa li ahadin, to a wannan lokacin ne bai halatta ga wani mutum ba an ya haɗuba ala khidmatihi, sai fa ta yadda ta gamsu da kai, ta ce na yadda, kawai shikenan. Kaga na ana nufin ma ko bai kawo kuɗi ba, ai shine aka shine inda malamai suka ce idza rakana wa taqaraba, kamar yadda mai an gane Mukhtasar al-Khalili ya faɗa. Idan duk malai idza rakana wa taqaraba, idan suka yi rukuni, shine idan suka yi yarjejeniya aka karɓi kuɗin sama, to a daidai wannan lokacin ne. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ma ya ce ma'ana hadha hadith, ma'anar wannan hadisin, la yakhutubu ar-rajulu, da annabi ya ce kada mutum ya nemi aure ala khidbati akhihi, haza inda na a wajen mu idza khadaba ar-rajulu al-mar'ata ne, idan mutum ya nemi auren mace ne, faradiyat bihi, ta yadda da shi, wa rakanat ilaihi, ta karkata zuwa gare shi, har aka yi baiko ko ba a yi baiko, falaysa li ahadin, to ba wani mutum da yake da dama an ya khatuba ala khidbatihi, shine a ka'ida. Fa amma qabala an ya alama ridaha, amma kafin ya san yaddarta, nema dai yake amma yanzu bata yadda da shi ba, yana zuwa ne dai, aw rukuna ha ilaihi, ko bata karkata zuwa gare shi ba, fala ba su an ya haɗu ba, babu laifi ya je nema aurenta, su biyu su uku duk su zuba, wannan ya zo gobe, wannan ya zo, ta zaɓa a ciki, a nan fa ya halatta. Sai inda aka yi rukuni ne bai halatta ba. Me ya hujja? Malai ce wal hujjatu fi zalika. Kai malamai da kwakwale kwakwale suke kaji ba, suka ce hujjarsu akan haka da suka ce sai sa suke ƙara cewa idza rakana wa taqaraba, shine idza radiya, in sun yadda wa junansu. Me ya hujja? Hadisin Fadima binti Qais, hadisin Fadima ya Qaisu, haisu ja'atin nabiyya, da ta zo wajen annabi, fa zakarat lahu, ta gaya wa annabi, ya rasulullahi, shawara ka nake nema, annabi Aba Jahmi bin Huzaifata, Aba Jaham dan Huzaifa, wa Muawiyata bin Abi Sufyana, da Muawiyata dan Abi Sufyana, hada ba su nema aurenta. Kaga kenan ba wanda ta yankewa, an gane, inda ta yanke ɗaya ai da ɗaya za ta ambata, amma guda biyu fa, ashe duk sun je suna neman auren a wannan lokaci. Hinda ta zo take shawara annabi, ya rasulullahi, wanne ya kamata in zaɓa, ba ni shawara. Fa qala, sai annabi ya ce amma Abu Jahmin, kin ga Abu Jahmin, fa rajulun la yarfa'u asahu anin nisa'i, mutum ne mai dukan mata, baya ɗage sandarsa akan mata.
An gane, Imamu Suyuti ko malamai suka ce yana da ma'ana biyu: ko dai mai duka ne, ko mai yawan tafiya ne. Ke kin aure mai tafiye tafiye, shi ma duk ba a so. Ko dai la yarfa'u asahu anin nisa'i, baya ajiye sandarsa daga inda ya dawo, yana ajiye kayansa, ko kafin ya ajiye ya ƙara bazama, ya ƙara nufar wani garin, ya ƙara nufar wani garin. Mai yawan tafiya ne. Malam, mata ba sa son auren mai yawan tafiya. To shawara ko kuma a mai jibgar mata ne, darrabun ne. Duk sun ce yana da wannan ma'anar, duk wanda ka fassara malam yayi. Wa amma Muawiya, to amma kin ga Muawiya, fasa'alu fasulukum, shi kuma talaka ne, talaka ne malam, bai da komai, la mala lahu. Ga ina kar fassara mana ma'anar su'uluk, jami'in sa su'aliku. La mala lahu, bai da kuɗi. Walakin inkihi Usamata, shawarar da zan baki, aure Usama. A da ta yadda da ɗaya daga cikin sa, annabi zai ce ta aure Usama ba. Shine ka'ida. Anan aka gano mala, an gane, in dai kuna cikin manema aure, ba wanda aka ce ya kai kuɗi, ba wanda aka yarjejeniya an bashi. Daman da ta yarjejeniya ɗaya za ta ce ma wani ka yi haƙuri, gaskiya yanzu na yadda na amincewa ne kawai shi zan aura, to kai ga daina zuwa. To a cikin waɗannan guda biyan, Faɗi mutum binta kai sun ba wanda ta yanke, yasa ta wata ke shawarta annabi. Da ta yanke, annabi ba zai ce mata auri Usama ta ba, shi da ya hana. Sannan ya shiga nema cikin nema, anan aka gano bata yarda da ɗaya ko ɗaya ba ne, shawara take nema. Sai annabi ya ce ƙyale suke, rabu da su, ki auri Usama ta. Ta ce Rasulullah, Usama ta yaro ne fa. Sai ta auren malam, za mu ji hadisin nan gaba, ina jin sai dai gobe. An gane ko? Eh, ta ce na aure shi kuma na ji daɗin auren sa malam. An gane, kai ko annabi ya baka shawara ne ka taɓe, zai wahala malam. To kaga anan sai muka gano fa ma'ana hadal hadisi indana, ma'anar wannan hadisi a wajenmu na cewa kakka nemi aure akan neman auren dan uwanka, wallahu alamu, Allah ne kuma ya san hakika, anna Fadima ta hakika Fadima binti Qaisin lam tukhbirhu, ai bata gaya wa annabi bi ridaha ba, da cewa ta yadda bi wahidin minhuma, da ɗaya daga cikin su, ba wanda ta ce ta yadda da shi. Walau akhbaratuhu, da ta bashi labari, ya annaban Allah, a cikin su ba na zaba ɗaya, gaskiya ina son sa, na yarda da shi, to lam yushir alaiha, da annabi ba zai bata shawara ba, bi gairin lazi zakarat, da wanda ta ambata shi zai ce ta je ta aura, amma ba ta zaba ba ne, ba wanda ta bawa ainihin wato yarda da shi, neman shawara take. Annabi ya ce to wannan mai dukan maza ne, mai dukan mata ne, ko mai tafiye-tafiye ne, ko kuma shi kuma wannan talaka ne, kin ga aure Usama ta, shikenan kuma ta yi ta aure Usama ta. Kuna gane karatun? Malam yake cewa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yace fil hadisi, a wannan hadisin, istimalul majazi, an yi amfani da kalmar majazi da aka ce la yarfa'u asahu, wajawazi idlaqi masala hadhihi al-ibara, irin wannan ibara kuma ya halatta shi a faɗe ta tunda annabi ya faɗa da yace la yad'u al-asa ala an atiqihi, baya ɗauke sanda daga kafaɗarsa, haka yace a wata ruwayar, la yarfa'u al-asa an atiqihi. Wa bi Mu'awiya, kuma Mu'awiya yace annahu su'ulukun la mala lahu, ma al-ilmi bi annahu kana li Mu'awiya sawun yalbisuhu, tare da Mu'awiya kuma yana tufafin da yake sawa. Ba dan kalmar su'uluku ba, inda za mu fassara ta mu ma da Hausa ana nufin matsiyaci, amma kuma annabi ya ce musuluk, in ko aka ce mutum matsiyaci, tufafin da zai sama babu. Amma dai ya ce a'a, anan abin da nake nufi la mala lahu, bai kai tsiyar da za a ce yau ba shi da tufafin da zai sa ba. Dan a da an yi wannan tsiyar, kaga mutum riga duk faci ko rigar da zai sa ma babu. To shine a ka'idar Laraba fa sun ce da mutum suluk. Wani abu zalika min al-mal al-muhaqqar, wa anna Aba Jahmin, kaga Aba Jahmin kana ya zaula asa an atiqihi fi hali nawmihi. An gane ko? Yana ajiye, kuna ji, sanda ne a daidai kafadarsa yayin da zai kwanta bacci, duk motsi da ta motsi ya jibge ta kenan, ya jibge ta. Ko kuma a'a, mutum ne mai yawan ɗaukar sanda saboda yawan yawace yawace, yawan tafiye tafiye. Shi kuma kana Mu'awiya qalilul mali jiddan, gaskiya yana da ƙarancin kuɗi sosai, sai yasa annabi ya ce haka. Wa fihi, a wannan hadisi mun fahimci dalilin dalili ala jawazi zikril insani, ya halatta ka ambaci mutum kenan bai ma fihi, da irin ɗabi'ar da yake da ita, amma fa indal mushawarati, yayin da aka zo neman shawarar ka irin wannan auren, a yayin da aka nemi shawarar ka irin wannan yanayi na aure, an gane, to ka faɗi mutum abin da yake tare da shi, haramun ne ka ɓoye. Wa ɗalibin nasiha, yayin da aka zo aka nemi nasiha a wajenka, wanda da Allah shawara nake baka, Akan wani, akan wani muna son za mu aura ma ya mu aura ma yar mu ne. Wala yakuna hadha min al-ghibati al-muharrama, hakan baya kasancewa giba yi da mutum wacce aka haramta, bal min an-nasihati al-wajibati, yana daga nasiha ta wajiba a nan wajen ka faɗa kamar da annabi ya faɗa. Walakininkihi Usamata, sai annabi ya ce auri Usama kinji bin Zaidin bin Sharahbila al-Kalbi al-amir sahabi. Ka san annabi ya naɗa shi amir, shi ya naɗa ya je ainihin wato ya naɗa shi ya je ya yaƙi a san da annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu. Dan haka ana ce ma amir mala, an gane, maula hibb rasulillah, masoyin annabi ne, wa bani hibbihi malam, Aba Muhammad wa Aba Zaidin, an nemi alkunya da Abu Muhammad, an nemi alkunya da Abu Zaidin. Ya rasa shekara ta 54, ina ɗan shekara 75 kaji malam. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce kai fihi ma yadullu, wannan hadisi akwai abin da yake nuna mana ala jawazi nikahil maula lil qurashiyya da kuke ki. Ya halatta bararran bawa ya auri mace baƙuraishiya yar usul, ya halatta. Wanda su yanzu ko da ne kai malam sai sun jinjina ka. Amma yanzu sai sa yanzu suna dan malam yarinya ta shekara 60 ba ta aure ba, saboda ya ta auri dan usul balarabe baƙure shi dan uwanta mai kuɗi, kuma suna nan rida rida da su malam. Amma kaji musulunci ya yi mai ya fatattake wannan ɗabi'a. Bawa bararren bawa ya auri baƙurai shi ya faɗi mata binta Kaisin. Ya ce mai fa inna Usamata, domin Usama maulan bararren bawan annabi ne, wa faɗi mata faɗi ma qurashiyatun kama ta kaddama. Ya ce wa innal kafa'a, haƙiƙa kini sa'a na aure wanda shari'a ta yadda da shi, kafa'atud dini kawai, kafa'a ta addini, musulmi ne shikenan kawai, lan nasabu, ba nasaba ba, kama huwa mazhabin Malik, kamar da wannan shine mazhabin Imam Malik. Duk wanda za a kallar wanda ya cancanci a ba aure mai addini kawai malam, ba ruwanku da nasabarsa, ba ruwanku da rashin ainihin kuɗinsa ko rashin wani abinsa malam, a kalli addininsa kawai, yana da addini a bashi kawai. Wannan ai mun yi karatun nan ba kuma ta ba a can ma, ina fata an gane, shine nan ya ƙara dawo mana da shi. Yace ma ma'ana hadha alhadisi indana wallahu alamu anna Fadimata lam tukhbirhu, bata ba annabi labari bi ridha bi wahidin minhuma, cewa ta yadda da ɗaya daga cikin su ba, ai Abi Jahamin ko Muawiya. Walau akhbaratuhu, da ta bashi labari, lam yushir alaiha, da bai bata shawara ba, bi ghairi allazi zakarat, da wanda ta ambata ba, da wanda ba shi ta ambata ba. Qala al-jami'u afallahu anhu, jami'u afallahu anhu ya ce istidlalu Malikin wa Shafi'i, kafa hujja Imamu Malik da Imamu Shafi'i ala anna ma'ana hazal hadisi, akan ma'anar wannan hadisin, idza radiyat bi zawji al-awwal, idan ta yadda da mijin farko ne, bi hadisi Fadima, da hadisin nan na Fadima al-mazkuru wadihun, ya ce wannan abun a bayyane yake malam, gaskiya wannan abun a bayyane yake. Fa innahu, domin annabi sallallahu alaihi wasallama ma annahu naha, tare da cewa ya hana mutum ya nemi aure akan neman dan uwansa ko to yaya ya nema wa Usamatu akan neman auren waɗannan mata mutanen guda biyu? Eh, shi daga nan aka gano ne annaha lam tarza bi wahidin minhuma ne, bata yadda da kowane ɗaya daga cikin su ba ne malam. Kaji sai sa a fiqhin su zaka yi sun ce sharadi na aka ce haramun ne ka nema idza rakana wata ƙara ba, idan sun yarjejeniya ta yadda da shi sosai, ta amince shi za ta aura, ballantana kuma yanzu a ce ya kai kuɗi an yi bai koma, haramun ne ka shiga. Amma kwata-kwata bai kai kuɗi ba, dama manema ne, ita ma kuma bata ce ta yadda da shi ba, ta amince, an gane, kai ma za ka shiga, shi ma wancan zai shiga. In wanda ta zaɓa daga nan da ta zaɓo na ta ce ta yadda, ko kuma duk sai ku daina zuwa. Da Allah ana ganewa. Ya ce kai wannan karatu ne mai kyau mala. Fadalla ala anna haza ja'izun, sai ya nuna ashe hakan ya halatta. Eh, nan gaba za mu kare ma bayani a wannan hadisi da za mu karanta sai goben Allah ya kai mu. Allah ya datar da mu. Mu tsaya nan wajen ko? Eh, yayi, Allah ya sa mu dace, sai mu dora an gane na goben wato. Allah ka sa mana albarka cikin abin da muka karanta. Allah ya datar da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرمة. اللهم لا يهضم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.